اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, ka taimake mu, ka mana jagoranci na alkhairi. Ya Allah, wannan jagora namu, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙarfafa mashi, Allah ka bashi ƙwarin gwiwa wurin zaƙulo hanyoyi na cimma nasarorin wannan gwamnati. Ya Allah, ka taimaki mai girma gwamna. Allah ka ba mu nasara a jam'iyyar mu ta APC tun daga sama har ƙasa. Ya Allah, ka ba mu galaba a zaɓen 2023. Ya Allah, muna roƙonka ka mana agaji da gudunmuwa ta alhairi. Ya Allah, ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara da ƙasar mu Najeriya da garin mu na Gusau. Ya Allah, ka taimaki maluman mu, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayen mu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu alhairi mai ɗorewa bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka don sunayenka kyawawa, don soyayya da tsakaninka da Annabi Muhammadu. Ya Allah, ka ƙara donƙon soyayya tsakanin mai girma gwamna da Alhaji Murtala Kwanti. Ya Allah, ka ƙarfafa masu. Ya Allah, duk mai son ya ga bayan su, ya Allah ka ga bayan shi. Ya Allah, duk mai son ya ga gazawa su, ya Allah ka gaza mashi don alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربي العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana kuma ya ba mai gidanmu ikon cika wannan alƙawali da ya ɗauka. Duk in an ka diba nan, yara ne waɗanda an marayu, wasu su sun rasa iyaye maza da mata, wasu sun rasa ɓangare guda. Suna cikin wani yanayi. Amma wannan jagora namu ya ɗauko su, ya rungumo su, ya zauna da su, ya ci abinci da su, ya ba su nishaɗi, ya dawo masu da irin wannan shauƙi da soyayya na iyayensu. Sannan ya yi alƙawalin yi musu sutura, sannan da ba su uniform da kuma taimakon su wurin karatunsu. Wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya saka mai da alkhairi. Yanda ka taimaki al'umman musulmi waɗanda baka san su, baka san inda sun ka hito ba, Ubangiji Allah kai ma jagora. Allah ya ɗaga darajarka, Allah ya ƙara ci gaba da kai. Allah, duk inda ka sa gaba, Allah ka taimake ka. Maƙiyanka, Ubangiji Allah kai maka maganin su. Allah ka ƙara soyayya tsakaninka da mai daraja gwamna. Wannan taimako da kake yi, Ubangiji, duk inda ka sa gaba, Ubangiji Allah ya zamo gatanka, ya taimake ka, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A matsayina na shugaban ƙungiyar Kwanti ta mata, muna godiya da Allah da ya nuna mana wannan rana, ya tara marayu. Ba wai wannan shi an na farko ba, kuma ba shi an na biyu ba, kuma ba zai zama na ƙarshe ba da yadda Allah. Insha Allahu. Mu dai abin da muka so, uwayenku mata waɗanda suke da su, waɗanda ba su da uwaye maza, muna son uwayenku mata su hito su goya mana baya, su ba mu ƙuri'unsu ga mai daraja gwamna. Don ƙoƙarin ciyaman ɗinmu kenan, shi dai ya ga mai daraja gwamna ya kai. Da yadda Allah kuma sai ya kai, don ciyaman ɗinmu jajirtacce ne, mai ƙoƙari ne. Ba marayu ba, 'yan gudun hijira, talakawa, tsofaffi, makahi, guragu, ba waɗanda bai bari ba. Kuma da yadda Allah ya ci gaba kenan har abada. Ubangiji Allah ya kare mu na shi, Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiya, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara ba shi hazaƙa taimaka ma marayu da gajiyayyu, da kuma mu ma gajiyayyu ne tun da ba mu da maza. Ubangiji Allah ya ba shi ikon taimaka muna. Alhamdulillah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Jama'a, assalamu alaikum. Ina ƙara ya Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai kuma mai iko akan kowa godiya da ya nuna min wannan rana kuma wannan gaba a kuma wannan lokaci, ran da Allah ya nuna min na cika wani sashi na alkawalin da na ɗauka ga wa'annan bayan Allah marayu. Alhamdulillahi, wannan aiki kamar yadda na ce farawa ce, mun sa hannu kenan. Da ikon Allah, in dai akwai yadda za mu yi, to mu ko za mu ci gaba taimaka ma marayu bayan Allah waɗanda suka rasa wani gata Can baya, to in Allah ya yarda yanzu ni ne gatan ku in Allah ya yarda. Muna wannan abubuwa ne domin mu gyara lahiranmu kuma mu taimaki wasu daga cikin al'umma, kasantuwar ba su da wanda zai musu face Allah nan da ya halicce su, shi ne ya kawo muku ni a matsayin wanda zan taimake ku. Alhamdulillahi, wannan tsari da muke ciki ba siyasa kaɗai ba, kowane fanni ana tuya ne, wani bi ana mancewa da albasa. To mu ba za mu mance da albasa ba. Wa'annan bayan Allah da kuke gani mutane ne wa'anda in ka taimake su baka san adadin taimakon da Allah maɗaukakin sarki zai maka ba. Wannan shi yasa in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin wannan abu, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kai wannan al'amari cikin mizanin mu, kuma duk abin da zai kawo ma wannan gwamnati nasara, duk abin da zai kawo mai girma gwamna nasara, to mu bisa kai ne muke, kuma za mu ci gaba in Allah ya yarda. Mun dage ƙafafunmu domin samu da kyautatuwa wannan gwamnati, kuma za mu ci gaba da yi in Allah ya yarda. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai abin da ya ture buzu naɗi in Allah ya yarda. Abin da muke roƙo da fata shine a yawaita da addu'o'i ga wannan gwamnati, a yawaita da addu'o'i domin samun nasara, a kuma jajirce. Matanmu da mazanmu, na san irin ƙoƙarin da kuke yi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Wannan abu da nake yi na alheri bai samu ba sai da haɗin kanku da goyon bayan ku. Na yi imani da Allah, ni kaɗai ba zan iya ba sai da haɗin kanku. Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan abu. Allah Ubangiji ya ƙara danƙon soyayya da zumunci tsakaninmu. Kuma Allah Ubangiji, duk inda matsala take a cikin tafiyar mu, ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali da sunayenka tsarkakakku ɗari babu ɗai, Allah ka jaye mana matsala. Ya Allah, muna roƙonka, duk inda nasara take, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana nasara a cikin wannan tafiya duk inda take. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki, yadda kowa ya zo wannan wuri lahiya, Allah Ubangiji ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Ina amfani da wannan dama domin ƙaddamar da wayannan kaya ga wayannan bayan Allah marayu. A cikin jikka wannan ta 'yan makaranta.
Zo gare ki hannun wannan bawan Allah Murtala Kwanti saboda mai daraja gwamna. Mi za ki ce, marainiya?
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangijin rahama ka ja zamanin su.
Amin.
Allah ka taimake su, ka kawar da maƙiyansu, Ubangijin rahama ya sa Allah ka saka musu da alkhairi, Ubangijin rahama ya sa zamanin su.
Amin, amin. Amin.
Alhamdulillahi, duk sadda dama an ce duk sadda kuke wani aiki na alheri sai Allah ya kawo wani, to Allah ya anshi wannan abu. To alhamdulillah, muna godiya mai girma darakta. Muna amfani da wannan dama ka hannanta wannan abu ga wannan marainiya ita ma, insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Allah mai rahama mai jin kai. Mai so mai yi lokacin abin da ya so, lokacin da ya ga dama. Alhamdulillahi, ina matuƙar farin ciki da wannan aboki nawa, ɗan uwana kuma masoyin Matawalle. Masoyin Matawalle, ina za a Matawalle, ina an kai fito Matawalle. To wannan mun tabbata, mun shaida, kuma mu a shaida mun san cewa a Kwanti aminin Matawalle ne kuma ɗan amana shi ne. Kuma ina son wannan dama in nuna farin ciki na, ina son sauran masoya Matawalle su yi koyi da abin da Kwanti ya yi, domin wannan shi ne aso da gaskiya, so na hakika. Kuma wannan nuna kana tare da jama'a, kuma insha Allahu za a ba mu ɗakunya. Saboda haka ni shaida ne ko yaushe wannan abu ba wai shi an na farko ba, an shayi ba iyaka. To da fatar waɗannan bayan Allah da suka da wannan abu, Allah ya saya alheri, kuma Allah kamar yadda muka ba su wannan kyauta, Allah ya gwada mana sun hana ita kuma sun yi ilimi, kuma sun amfani jihar Zamfara, sannan kuma mun yi alfahari da su. Don haka zan miƙa wannan Wannan ɗawainiya da an kai bisa ga waɗannan bayan Allah, da fatar Hawwa'u, da fatar Allah shi inganta iliminki, kuma Allah ya sa miki albarka, Allah shi ba ki musulunci da matan.
An gode, an gode Matawalle.
Masha Allah. Masha Allah. Allah ya sa
Biyar, akwai fensir kwara biyu, akwai sunƙin sabulu kwara shida, sannan akwai shafuna, akwai kuma maset. Wannan duka ga mutum guda, sai kuma ɗinki wanda an ka yi domin a ba wayannan bayan Allah. Wannan ita ce za a ba ko?
Ya sunanta?
Ya suna gariyar?
Sunanta?
Khadija Sani.
Eh?
Khadija Sani.
To, wannan yarinya Khadija Sani, kun ganta nan, marainiya ce. Marainiya ce. In ba irin haka ba Allah ya kawo wanda zai taimake su, kila in dan wadda take wurinta, to da wuya ta samu haka. Muna amfani da wannan dama mu ba wannan yarinya wannan tallafi, gashi mun bata, Allah Ubangiji ya kai mizanin. To.
In miƙa wannan kyauta ta kayan makaranta da littattafai da abin rubutu da kuma kayan da zaka sawa, domin ka yi ma wannan gwamnati addu'a, ka yi ma gwamnan mu addu'a, ka yi mana Matawalle addu'a, duk ka yi sallah ka mishi addu'a, Allah shi bashi nasara. In ya ƙara shekara 8, Allah kuma ya gwada mana ya yi shugaban ƙasa. Da fatar wannan abu zai amfane ka kuma zai amfani jihar Zamfara. Allah shi gwada mana ka yi ilimi, ka samu, kai ma ka zama gwamna. Kakkai mamaki, insha Allah ka riƙe wannan jiha lokacin ka taimaka, kai ma kamar da an ka taimaka ma, kai ma ka taimaka ma wasu. Ka ji ko? Allah ya sanya alheri Hassan, kuma Allah ya sa karatun ka amfane ka. Ga wannan ka amfana. Dan haka me zaka ce?
Yi magana.
Na gode. Sai Matawalle.
Masha Allah.